الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan yammaci na Talata, 13 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 a shekara ta 2023 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tike da ƙarshen aya ta 40, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 41, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bihi. Kuma wannan shine darasinmu na 11 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa aminu, kuma ku ba da gaskiya ku yi imani, bima anzaltu, da abin da na saukar, min alqur'ani, wanda shine alqur'ani, musaddiqan, yana mai gaskantawa, lima ma'akum, ga abin da ke tattare da ku, min at-taurati, na at-taura, bi muwafaqatihi lahu, ta yadda aka samu daidaito tsakanin alqur'ani da at-taura, fi tauhidi wan nubuwa, cikin batun kadaita Allah da kuma batun annabta. Kalmar wa aminu ɗorin umarni ne ga banu Isra'il cikin abin da ya gabata, da Allah ya ce wa aufu bi ahadi, kuma ku cika alkawari na. To sai kuma ya ƙara musu da wani umarnin na biyu, ya ce wa aminu, kuma ku yi imani. To in ba a manta ba a jiya mun faɗi menene alkawarin da Allah ya yi da su ɗin, wanda in ba a manta ba na farkonsa shine imani. An gane ko? To amma kuma gashi anan Allah ya sake maimaita batun imani ɗin. Malamai suka ce dan a sake nanata musu dan abin ya shiga kwakwalansu. Domin in ba ku manta ba a jiya da muka ce wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawarruka na, to me alƙawarin? Shine Ubangiji ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa laqad ba'athna wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum. To ai akwai kaga batun imani ya gabata. To dan haka ba wani sabon abu bane a faɗa maka magana kuma a sake maimaita maka ita. Abinda wannan yake nunawa mahimmancin ita maganar. Saboda idan kuka lura cikin alkawarin da Allah ya ce yayi da su, wanda muka karanta a ayar suratul Ma'ida, imani ba shi aka faɗa a farko ba. Wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata, sannan aka ce wa amantum bi rusuli. Imani ya zo ne a mataki na uku. To saboda imani duk da an ambace shi a mataki na uku, amma shine a mataki na farko, saboda shine gaba da wa'ancan. Dan da mutum zai yi sallah ba imani, ai sallarsa ba ta yi ba. Da mutum zai ba da zakka ba imani, ai zakkarsa ba ta yi ba. To amma dai sai Allah ya sake dawo da batun imani dan ya nuna musu imanin nan duk da a can mun ambace shi a matsayi na uku, to fa ku sani shine na farkon, kuma ku sani shine sama da dukkan sauran da suka gabace shi. Imani shi ke gaba da sallah, domin sai da shi ake karɓarta, sai da shi take yiwa. Imani shine gaba da zakka, domin sai da shi ake karɓarta, kuma sai da shi take yiwa.
Da haka shine Allah ya sake nanata musu wa aminu, kuma ku yi imani. Waɗansu malaman suka ce a waccan ayat ta cikin Suratul Ma'ida an ambaci imani, a nan ma an ambaci imani, amma imanin da ake nufi a can daban da imanin da ake nufi a nan. Imanin da ake nufi a can shine imani da Allah da ranar lahira da littattafai, a imani da Allah da ranar lahira. To amma imanin da ake nufi a nan kuma shine imani da littattafai. Shi yasa a nan ba ku ji an ce wa aminu billahi ba, sai aka ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar, shine Alqur'ani. Domin Yahudawa ba su da matsala da imani da Allah, ba su da matsala da imani da ranar lahira. A ina suke da matsala? Imani da manzan Allah da littafin da aka saukar masa. Ba su yadda da annabi ba, ba su yadda da Ƙur'anin da ya zo da shi ba. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu bima nuzila, wallazina amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim. Kaga amanu bima nuzila ala Muhammadin, imani da abin da aka saukarwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin su Yahuda ba su imani da wannan ba. Da haka sun ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Attaura, amma ba su yi imani da Muhammadu da Qur'ani ba, ba su yi imani da Isa da Linjila ba. Da haka malamai suka ce imanin da aka ambata a nan cikon abin da ba su da shi ne ake buƙatar su yi, ba wai abin da asali suna da shi ba. Shi yasa Allah yakan kirayi hatta muminan Yahudawa da cewa lallai ku sani imaninku ba zai cika ba fa har sai kun haɗa da imani da annabin ƙarshe da kuma littafinsa. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Da haka Allah yakan kiraye su ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ana nufin muminan Yahudawa, sun yi imani da Allah, sun yarda da ɗaya ne, sun yarda da ya cancanta a bauta masa, sun yi imani da Annabi Musa, sun yarda da cewa annabin Allah ne, sun yi imani da Attaura, sun yarda da cewa littafin Allah ce. To abin da suke buƙata su cika imanin su ya cika cif cif shine imani da annabin ƙarshe da kuma littafinsa. Kuma wannan shi yake bambanta muminan wannan al'umma da muminan Yahudawa da ma muminan Nasara. Mu in mun tashi imani muna imani da komai da komai ne na abin da Allah ya ce a imani da shi, littattafan da suka gabaci namu da namu, annabawan da suka gabaci annabinmu da annabinmu. Amma su ka sai su ware, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Shi yasa Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan. Ka ware tsakanin annabawa ka ce ka yadda da wani baka yadda da wani ba, kamar baka yi ba ne duka. Ka ware tsakanin littattafai ka ce ka yadda da wani baka yadda da wani ba, kamar baka yi ba ne duka. Haka nan ka ware tsakanin mala'iku ka ce ka yadda da wasu baka yadda da wasu ba, kamar baka yi ba ne duka. Shi yasa Allah ya ce masu yin hakan su tsantsar kafirai ne. An gane ko? Da haka dai ba a rarrabewa tsakanin Allah da manzanninsa, ba a rarrabewa tsakanin manzanni junansu, ba a rarrabewa tsakanin littattafai, duka ake imani da kowanne. To da haka Allah ya ce wa aminu, kuma dai ku yi imani bima anzaltu, da abin da na saukar, shine Alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum. Hujjar da za ta sa ku yi imani da Qur'ani dan kasantuwar Qur'ani bai saba wa abin da yake hannunku ba. Inda a ce Qur'ani ya zo da wani abu ne daban sabanin wanda Attaura ta zo da shi, to da sai a samu me gardama da cijewa. Kamar Qur'ani ya ce Allah ɗaya ne, Attaura kuma ta ce Allah ba ɗaya ba ne, to kaga haɗa wannan ba zai yiwu ba. Domin da wanda ya ce ɗaya ne da wanda ya ce ba ɗaya ba ne ba za su haɗu ba. Dole sai dai ka yadda da ɗaya ka ƙi yadda da ɗaya. Ko kuma Qur'ani ya ce Musa ba annabi ba ne, Attaura kuma ta ce Musa annabi ne, to kaga dole sai dai ka ɗau ɗaya ka bar ɗaya, ba zai yiwu ka raba ba, domin haɗawar ba zai yiwu a lokaci guda ba.
To amma duk waɗannan abubuwan shika-shikan imani da Attaura ta faɗa, su Ƙur'ani ya faɗa, babu bambanci, sai dai ƙarin bayani ta fuskar shari'a. Attaura ta ce a yi sallah kaza, Ƙur'ani kuma sai ya zo ya ce a yi sallah kaza. Ba wanda ya ce kar a yi sallah, illa bayanin ne ya ƙaru. Wanda kuma dukkanin littattafai ana samun irin haka a cikinsu, saboda zamani yakan bambanta da zamani, al'umma takan bambanta da al'umma. Amma dai ginshiki da asalin shari'ar, rukunnan musulunci biyar na imani shida, duk littattafai haka suka faɗa, ba wanda ya saba wa junansa. Rukunnan musulunci a wajen Annabi Musa biyar ne, an gane ko? Rukunnan musulunci a wajen Annabi Isa biyar ne, a wajen Annabi Muhammad biyar ne, a wajen dukkanin sauran annabawa ma hakan ne. Kuma duk wanda wannan ya faɗa, su wancan ya faɗa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wa jtanibu taghut. Kowane manzo da ya zo mutanensa da da'awa shine a kadaita Allah, a nisanci bautar wanda ba Allah ba. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Duk manzanni sun zo da kalmar shahada, la ilaha illa ana fa'budun. To haka nan Allah madaukakin sarki ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Amma sai dai bambanci tsake faruwa tsakanin ku wannan a rassan shari'a ne. Yahudawa sun yi azumi, mu ma muna azumi, amma adadin azumin su daban da namu. In lokacin da suka azumta daban da lokacin da muka azumta, amma dai nasu azumi ne, namu ma azumi ne. Sun yi aikin haji, mun yi aikin haji, amma sharuɗan da ƙa'idojin nasu daban, namu daban. Amma dai Allahn da za a bauta wa ɗaya ne, shine nasu, shine namu. Amma dai rukunnan musulunci, tsai da sallah, ba da zakka, duk yadda yake a wajensu haka yake a wajenmu. Bambancin kawai shine yadda za a aiwatar da yadda za a gudanar. Ina fata an gane. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala takunu, kada ku kasance awwala kafirin bihi, farkon wanda za su kafircewa littafin da na saukar, shine Alqur'ani. Mala ya ce ai min ahlil kutubi, na daga ma'abuta littafi, li'anna khalafakum taba'un lakum, domin duk wanda za su biyo bayan ku to abin da kuke akai a kansa za su dora. Idan yanzu kai ka fara yin laifi, to ka sani duk wanda ya zo daga bayan ka ya kwaikwayi wannan laifin yayi irin sa, to kai ne ka assasa, kai ka koya, kuma sai ka ɗauki zunubin ka, ka ɗauki zunubin sa. An gane ko? To shi yasa Allah yake jan kunnen Yahudawa, kar ku zama farkon wanda za a koyi kafirci daga wajen ku. Yanzu in kuka fara cewa ba ku yi imani da Qur'ani ba, duk wanda ya zo daga baya shi ma ya ce bai yi ba, ku kuka koya masa. To wannan kuma laifi ne mai zaman kansa. Idan mutum ka koya masa sharri, in yayi sharrin bayan ya ɗauki zunubinsa, kai kuma sai ka ɗauki zunubin wanda ya koyar da sharri. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya koyar da wani mummunan aiki a musulunci ko a rayuwa, to duk wanda ya zo ya yi koyi da shi bayansa ko ya aikata bayansa, shi ma sai ya samu zunubi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce ba wata rai da za a kashe kisan ta'addanci, kisan da ba gaira ba dalili, ko dai a faɗan daba ko a bangar siyasa ko yan kidnapping ko ma waye, kisan ba gaira ba dalili wani ya kashe wani, to shi wanda ya yi kisan zai ɗauki zunubin wannan kisan da ya yi, cikakken zunubi. To sannan ɗan Annabi Adamu na farko Habila da ya kashe Ƙabila, wanda shi ya fara koyar da kisa a duniya, shi ma sai an ba shi cikakken kamasho. Manzo Allah ya ce li annahu awwalu man sanna al-qatl, dan shi ya fara koyar da kisan kai a duniya, shi ya fara yin kisan kai na zalunci a duniya. Ba dan shi ba da mutane ba su san kisan kai ba. To wannan shi yake nuna maka sharrin koyar da sharri da shu'umancin haka a lokaci, kuma wannan shi yake nuna maka a ɗaya hannun alkhairin koyar da alheri da alfalun haka. Idan yau ka fara yin wani aikin alkhairi, cewa ka fara ba wai ka kirkira ba, mutane sun manta sun shagala, sai ka zo ka tuna musu, domin duk alkhairi Annabi ya riga ya gama, sai dai mi koyi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ta riga ta gabata. To amma mutane lokaci bayan lokaci sukan manta da wani aikin alheri, sukan shagala, sukan rafkana.
To da ka zo ka tuna musu ta hanyar aikatawa ko ta hanyar faɗakarwa, to duk wanda ya je ya aikata wannan alkhairin sai an baka kamasho, dan kai ka tuna masa ko kuma kai ka faɗakar da shi. Da haka wannan yake nunawa ya kamata mu yi ƙoƙari mu sanya hannun jari wajen gina ayyukan alkhairi. A ce a unguwarku kai ka fara yin abu kaza na alkhairi, ko a kasuwarku, ko a ƙauyenku, ko a lungunku, kai ka fara kaza na alkhairi, to duk wanda ya zo ya ɗora, Allah zai ci gaba da baka lada. Amma a ce kai ka fara abu kaza na sharri, in saurayi ne kai, kai ka fara askin banza a layinku, daga kanka aka koya, ko kai ka fara as down, zazzabo da wando rabin duwawu, daga wajenka duk samarin unguwarku suka koya, ko kai ka fara kawo shan wiwi a unguwarku, duk samarin unguwarku da wajenka suka koya, kai ka fara shan Benylin, to ka gina wa kanka mummunan sharri. Ko ka mutu kana kabarinka wani yana shan Benylin, ana tashin ka ana gaya maka ga sharrin da ka koyar can an ci gaba da ɗorawa. Kuma ba wai kawai gaya maka za a ƙyale ka ba, zunubi za ka rinka ɗauka, kuma ana yi maka hisabi, ana yi maka duka, ana azabtar da kai irin azabar da ta dace da kai. Da haka lallai mai hankali in ya fahimci wannan zai gane cewa gina aikin alkhairi ba ƙaramin abu ba ne, a lokacin da kuma gina aikin sharri shi ma ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku canja ayoyina don ku samu kuɗi ɗan ƙanƙani, ku sayar da su da kuɗi ɗan ƙanƙani. Me yake nufi da ayoyi? Ayoyi dai shine abin da muka sani, al-ayatul qur'aniyya ash-shar'iyya, ayoyi na shari'a. A matsayinka na malami, a matsayinka na wanda ya san gaskiya, ka ɓoye gaskiya don a baka wani abu, to in kai haka ka siyar da ayoyin Allah da kuɗi ƙanƙani. Su Yahudawa yadda suke yi shine mawadatan cikinsu da shugabanninsu idan suka aikata laifi, in aka zo aka tambaye su sai su ce ai ba laifi, ba matsala, sai su ba su sauƙi, su buɗe musu ƙofar tuba, su nuna musu falala. In abin za a yi kafara sai su ce ba kafara, in abin za a yi wani abu na ibada mai tsanani sai su ce a'a babu. Dan me? Dan su kuma waɗannan in suka ji sauƙin fatawa, suka ji roma-roman fatawa, gobe su dawo sannan kuma su rinka ba da abin sadaka. To wannan abin sadakar da suke karɓa shi yasa suke sauƙaƙa wa mutane ta fuskar fatawa, dan a so su, dan su samu abin duniya. Sun yadda su take gaskiya, su take haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu nasi bayani a matsayinsu na malamai. To amma idan talaka ne fa yayi, shi kuma wannan sai su gaya masa hukuncin irin yadda yake. In sai yayi kafara sai su ce to sai kayi kafara, in sai ya ciyar sai su ce to sai ka ciyar. Shi ba a yi masa sauƙi a wajen fatawa. Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana a Madina, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari da waninsa, hadisin na Aisha, wata mata makhzumiyya, yar babban gida a Madina, sai ta yi sata. Yar manyan mutane ce, yar babban family ce, duk an san familin su. To amma kuma sai ta biyo son zuciya, sai ta je ta yi sata, sai aka kama ta. A wata ruwayar ba sata ta yi ba, arar kayan mutane take yi, in an zo karɓa sai ta ce bata ara ba, ta yi musu. To shi ma wannan kamar hukuncin sata ke gare shi. To da aka yi caji aka tabbatar ga kayan an samu a wajenta, sai aka taho da ita wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama za a kawo ta ƙara. To tabbas idan an kai ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama hukuncin sata zai mata. Hukuncin sata ku shine zai yanke mata hannu. To shine sai mutane suka rinka tunanin yanzu yar gidan wani, jinin wani, yar babban gida, yar asali, a ce a je a yanke mata hannu. To sai suke ganin ya kamata a ce a samu wani wanda zai je ya rarrashi Annabi, Annabi ya sassauta mata. To sai aka samu Usamatu dan Zaidu, lokacin yana yaro ƙarami, kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kaunarsa, yana ƙaunar babansa, ana masa kirari da hibbun nabi Ibnu hibbin nabi, masoyin Annabi dan masoyin Annabi. To shine aka gaya masa, aka ce ka je ka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan matar yar manyan mutane ce, bai kamata a yanke hannunta ba. To shine Usama ya zo ya gaya wa Annabi, ai wannan matar yar manyan mutane ce, bai kamata a yanke mata hannu ba, kaza kaza. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji haka sai ya ce a tara mutane, aka tara mutane, sai ya huɗu ba mai zafi ya faɗa, ya ce ku sani yana daga cikin abin da ya jefa waɗanda suka gabace ku cikin fushin Allah, ana nufin Yahudawa, kanu idza saraka fihim sharifu tarakuhu.
Idan babba ya ba daidai ba, sata ko wani sata, sai su ɗaga masa ƙafa a wajen hukunci ko a wajen fatawa. An gane ko?
Na'am.
Wa idza saraka fihimul wadi, idan kuma talaka ne wanda ba kowan kowa ba yayi, aqamu alaihi alhadd, sai su tsayar masa da haddi. Sai manzo Allah ya ce, waimullahi, na rantse muku da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Wallahi ni ko da a ce zai yi Fatima yar Muhammadu ta yi sata, sai na yanke hannunta. Kaga dai babu wani babba wanda ya kai daraja irin ta Nana Fatima ta fuskar uba.
Na'am.
To manzo Allah ya ce ko ita ce ta yi sata, sai na yanke mata hannu. To daka wannan shine adalci, wannan shine amana. Babu bambanci a fatawa ta fuskar mai kuɗi da talaka, babu bambanci a fatawa ta fuskar mai mulki da talaka. Dukkaninsu bayan Allah ne, kuma dukkaninsu Allah yana magana da su ne da yare guda, da harshe guda, a matsayi guda, dukkaninsu a matsayinsu na bayi.
Na'am.
To amma sai dai wannan baya nuna cewa mutane daidai suke. A mutane ba daidai suke ba, ita dokar ce daidai, amma mutane fa ba daidai suke ba. Akwai bambanci tsakanin mutane ba daidai suke ba da kuma me doka ɗaya ce. Duk wanda ya sata, hukuncin shine a yanke masa hannu, ko ba haka ba?
Na'am.
Jamil. Amma kuma kowa ne yake sa'an kowa? Ba kowa ne sa'an kowa ba. Satan ma ta wani za ta fita wani, damar ma ta wani za ta fita wani, amma dai hukuncin ɗaya ne.
Na'am.
To wannan shine abin da musulunci yake nuni zuwa gare shi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku siyar da ayoyina da kuɗi kankani. To malamai suka ce cewa da aka yi da kuɗi kankani yana nufin idan kuɗin suna da yawa a siyar? Wani zai iya fahimtar haka. Allah ya ce kada a siyar da ayoyinsa da kuɗi kaɗan, to inda kuɗi mai yawa ne fa? Wani mara fahimta sai ya ce to ayan kuɗin da yawa za a siyar, tunda shi daman Allah kuɗin kaɗan ya ce kar a siyar. Yanzu kuɗin in sun kai biliyan 1, ai kaga da yawa. To ba haka Allah yake nufi ba. Abinda ake nufi, ko me za a baka akan ka sauya hukuncin Allah da son zuciya, to wannan abin sunansa kaɗan.
Na'am.
In an haɗa shi da me? In an haɗa shi da ladan Allah da ka rasa. Domin shi a lissafi na mai hankali, duk abin da zai ƙare komun yawansa, in ka haɗa shi da wanda ba zai ƙare ba komun ƙanƙantarsa, wanne ne kaɗan?
Wanda zai
Mai ƙarewa shi ne kaɗan.
Na'am.
To kuɗi ko nawa ne a duniya za su ƙare, amma shi kwa ladan Allah ko mun ƙanƙantarsa baya ƙarewa, saboda da shi zaka dawwama a lahira a gidan aljanna.
Na'am.
To da haka Allah yana so ya nuna mana ƙarancin ko me za a bamu ne bil muqabil in an haɗa shi da ladan da za mu rasa na wajen Allah subhanahu wataala.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Da haka kuɗi ko nawa ne, matsayi ko ma menene, ko ma wani irin tayi za a yi maka akan ka sauka daga kan daidai, akan ka bar gaskiya, to kar ka karɓi wannan tayin. Domin ka karɓi wannan tayin, ko me aka baka asara kai, ko me aka baka aikin banza ne, ɗan kaɗan ne in an haɗa shi da ladan da ka rasa na Allah, wanda inda ka yi shi kuma zai baka.
Na'am. Na'am.
Malai ce iwadan yasiran shine musanye ɗan ƙanƙani minar duniya na daga duniya, ai la taktumuha, kada ku ɓoye gaskiya, khawfa fawati ma ta'khudunahu min safalatikum, tsoron kubucewar abin da kuke samu daga wajen mabiyanku. To wannan ayar duk da tana magana ne akan Yahudawa asali, amma ko shakka babu ma'anarta ta game kowa da kowa, ba sai iya Yahudawa ba.
Na'am.
Hatta yau duk wani malami da wani zai bashi kuɗi, sawa'an muridinsa ne, a'a sawa'an wani attajiri ne, a'a sawa'an wani mai mulki ne, bisa ga sharaɗin ya canja hukuncin Allah, ya yi fitawa da son zuciya, to idan ya yi shi ma wannan ayat ta sauka a kansa.
Na'am.
Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Kowaye kaga wannan ayar idan ka kula da kyau tana hana me kenan? Corruption. Addinin musulunci shine addinin da in aka tsaya aka yi amfani da shi, aka bi dokokinsa, za a yaƙi cin hanci da rashawa.
Na'am.
Sawa'an a ofisoshin gwamnati ko a kasuwanni, kai hatta a masallatai, hatta a fatawa ta ilimi.
Na'am.
Domin corruption ba inda baya shiga, kuma duk inda ya shiga sai ya lalata al'umma. Farkon abin da yake lalata al'umma shine cin hanci da rashawa a komai. Kuma cin hanci da rashawa ba shine kawai sai a ɗauki kuɗi a baka ba. Wani lokaci ba kuɗi ba ne, sanayya ma kaɗai. Amfani da sanayya a saba doka, a saba ka'ida, wannan ma cin hanci da rashawa ne. To amma me ake nufi da amfani da sanayya wajen saba doka da ka'ida?
Shine inda ya kamata a yi hukunci a ƙin hukunci saboda an san ido ya san na gida, to wannan shine abin da ba daidai ba. Amma girmama wani mai girma ko mutunta wani mai mutunci, wannan baya shiga babin corruption. An gane ko?
Na'am.
Yanzu misali kai ne ka je an a waje ana layi, to waɗanda suke layin nan dukkaninsu yara ne, ba su kai ka ba, kai kuma sai ka zo a matsayinka na dattijo, sai aka ce baba shige gaba. Wannan an saba ka'ida? Ba a saba ka'ida ba. An gane ko?
Na'am.
Ko kuma mace ce ta zo, duk maza suna yin abu, sai ga ta ita mace, sai su yi haƙuri a matsayinsu na maza, sai su gabatar da ita a matsayinta na mace mai rauni don a yi sauri a sallame ta. Wannan ma a saba ƙa'ida? Ba a saba ƙa'ida ba. Ko kuma malami ko wani shugaba, irin yadda za ka ga misali ana gosulo, wani lokaci shugabanni za su zo da jiniya wuwu a ba su hanya su wuce, wannan ba saba ƙa'ida ba ne. Ko su biyo wan mai, wannan ba saba ƙa'ida ba ne ba. Saboda a musulunci akwai ƙa'idar kabbir kabbir, a fara da na gaba, a fara da na gaba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutane suka zo gabansa za su yi magana, sai yara suka fara magana, sai annabi ya kalli yaro ya ce kabbir, ƙyale babba yayi, ba kai ba, ƙyale babba yayi. To da haka wannan musulunci ya yadda da wannan. Wannan alfarmar ba ta cikin cin hanci da rashawa, kuma ba ta cikin corruption, kuma ba ta cikin saba ka'ida. To haka nan yadda ake ba da labari a Ingila, aka ce a Ingila malamin makaranta baya layi, komin layin da ake yi, duk layin da ake, in malami ya zo to kowa haƙura yake gabatar da shi. Saboda me? Saboda sanin ƙimar ilimi, saboda ƙimanta malamai. An gane ko? To wannan kuma ganin idona na gani a da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa, su kuma mace ba ta layi. Idan yanzu da za a shiga mota, duk motar ta cika, to in mace ta shigo, komin ƙanƙantar ta, tsoho zai tashi ya bata waje. Su kuma wannan saboda girmama mata. To amma mu a Najeriya ne, saboda rashin sanin ciwon kai, sai a ce talaka baya tashin talaka. Wani wahayin ƙarya, wahayin rashin ladabi, rashin tarbiyya. Kowa ma dole ya bi layi. Sai ka sha mamaki, sai mutum mai mutunci ya zo waje, sai ka ga wani a lokacin wai ya samu damar ya yi tsiwa saboda shi ya nuna kansa shi waye, bai da mutunci, bai da tarbiyya. Ƙila sa'an babansa ne, ƙila malaminsa ne, ƙila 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 mai wata daraja ce. Ai me dan me ya za mu wuni muna layi? To sai me dan ka wuni kana layi? Ai ko a lahira sai an wuce da wasu an baka, inda zaka tabbatar da wani a lahira ma sai an yi haka, ba wai a duniya ba. Kaga a duniya ka iya cewa wannan shari'ar mutane ce, kuma a duniyan ma Allah ya gaya mana wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah ya daga wasu akan wasu daraja. Duk yadda zaka so ka kawo musu ba za ka kawo musu ba, sai dai kai haƙuri. Wata miyar sai dai a makota. To haka a lahira ma, a lahira ma haka za a rinka zuwa da wasu ana wucewa da su, kai kana layi, in ba kai wasa ba, in ba kai abin da kai ma za a wuce da kai da sauri ba. Manzo Allah ya ba da labarin ƙetare siraɗi. Kaga siraɗin a layi za a haushi, ya ce amma wasu mutane fu za su wuce kamar walƙiya. Sai dai ka ji labari, ai su wani su tuni sun wuce ma. Ba a cewa a yi layi, in dai akwai mai falala, to falalarsa tana sa a gabatar da shi akan me. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan a aikace, har a makabarta, har idan an yi mutuwa yakan tambayi idan aka yi irin mutuwan nan ta kaka, mutuwar annoba, mutuwar da yawa. Kaga ba a tsayawa a ce sai an yi wa kowa kabarinsa shi kadai. Mutane ne suka yi hadari su 10 suka mutu, ba za a ce sai an yi kabari 10 ba. Babban rami ake musu, sai a tara su a sa su a ciki gaba ɗaya. Da aka zo yaƙin Uhudu an kashe sahabbai mutum 70, da annabi ya zo yi musu kabari yana haɗa mutum biyu, mutum uku, mutum biyar ma a kabari. To amma idan ya zo sai ya tambaya a cikin su wa ya fi hadda Qur'ani. In aka ce masa wani ne, sai ce to ku fara sashi. Ko da shi yake can nesa, sai annabi ya ce ku ɗauko shi ku kawo shi gaba, saboda a nuna maka ma'abuta falala ko a duniya suna da falalarsu, ko a lahira suna da falalarsu, ko a barzahu suna da falalarsu. Da haka mu tsaya mu zama masu ladabi, masu biyayya, masu hankali. Kuma yadda za ka gane lissafin fili, yadda za ka fahimta, yanzu kai ka so a ce babanka yana bin bayanka a layi, ka zama ɗan albarka? A ce layi kuke bi, kila na asibiti, kila na karɓar kati, kila na banki, kila na gidan mai, amma gashi ka zo a farko amma babanka yana ƙarshe.
In kwa kaji haka, ya tabbatar da cewa baka da tarbiyya, baka san waye kai ba, baka san duniya ba. Yo, ko zuwan mu ma duniya, Allah sai da ya laya mu. Ko ba haka ba? Ya ɗauki kowa ya kai shi zamanin da ya dace da shi. Masu falala aka kai su farko. Annabawa su ne a farkon al'umma, sai sahabbansu. Duk wanda ya biyo bayan su bai kai su ba. Da haka an yi ka'idar kabbir kabbir kenan. So da haka mu gane akwai bambanci tsakanin cin hanci da rashawa, corruption, karya ka'ida, da kuma alfarma ta duk wani mai alfarma. An gane ko? Wannan abu ne daban. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Da haka Ubangiji ya ce wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Sannan ya ce wa iyaya, kuma ku sani ni kadai, fattaqun, za ku kiyayi dokata, za ku tsorace ni. Ai khafuni fi zalika duna ghairi, ni za ku ji tsoro ba wani na ba. Ubangiji ya ce wala talbisul haqqa, kada ku cakuɗa gaskiya, allazi anzaltu alaikum, wacce na saukar muku, bil batili, da ƙarya, allazi taftarunahu, wacce kuka kirkira da kanku. Abin nufi, su Yahudawa sun kasance sukan yi ayoyi na bogi, sai su haɗa su da ayoyin gaskiya na Attaura, saboda ita Attaura da sauran littattafai in banda Qur'ani ana iya musu fojari, ana iya musu ayoyin jabu. Saboda me? Saboda Allah bai yi alkawarin kare su ba. Qur'ani abin da yasa ya gagara ba a iya masa ayar jabu, saboda Allah ne ya ce zai tsare kayansa. Duk abin da Allah ya ce zai tsare, ba wanda ya isa ya huda wannan abin. Amma duk abin da Allah ya ce na tsare, to wannan abin zai samu matsala, domin wanan nan ɗan adam ne, wata rana zai mutu, wata rana zai yi bacci, wata rana zai gaji. To lokacin da yake bacci ko ya mutu ko ya gaji, to wannan tsaron ya samu matsala. To ita Attaura, Allah ya ce wa 'yan Attaura, Yahudawa, ku tsara kayanku da kanku, ni ba zan tsare muku ba. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bimastuhfizu min kitabillah. Allah ce mu muka saukar da Attaura, a cikinta akwai shari'a, akwai haske. Annabawa waɗanda suka musulunta da manya-manyan malaman addinin Yahudawa su suke hukunci da Attaura, bimastuhfizu min kitabillahi, sakamakon amanar da aka ba su na tsaron littafin Allah. To amma Qur'ani ko sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da shi, mu za mu tsare. To ka haɗa tsaron Allah da tsaron wani? Ba zai yiwu ba. Domin shi Allah baya bacci, baya gajiya, baya sarewa, baya sikewa, baya mutuwa. Da haka tsaransa dawwamamman tsaro ne, cikakken tsaro ne ta kowace fuska. To shi yasa tunda Attaura mutane ne suke tsare ta, to sai yasa ta samu tasgaro da matsalar tsaro. Akan iya mata aya yar jabu, akan iya cakuɗa aya ta gaske da ta ƙarya, kuma ka kasa bambancewa. Amma yanzu Ƙur'ani, kamar yadda muka faɗa a darussanmu na baya, da a ce wani zai zo ya ƙara daidai da baƙi ɗaya a cikin Ƙur'ani, ko ya canja wasali, ko ya ɗauki wasali ƙasa ya mayar da shi sama, sai an gane, saboda cikakken tsaron da Allah ya bashi. To amma Attaura sai a yi mata sura guda a cikinta ta ƙarya, ba za ka iya ganewa ba. Shi yasa manzo Allah ya ba mu gamammiyar ka'ida dangane da mu'amala da littattafan da suka gabace mu, ya ce kar ku yi saurin cewa eh, kar ku yi saurin cewa a'a. Idan wani ya zo ya ce maka ga aya ta Attaura, kar ka ce ƙarya ne, kar kuma ka ce gaskiya ne. Ka ce amanna bima unzila ilaina wa ma unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. Mu dai mun yadda Allah ya saukar muku da littafi, mu ma mun yadda ya saukar mana. Allah mu ɗaya, Allah ku ɗaya, mu mun miƙa wuya gare shi. Me yasa aka ce kar kai saurin gasgata, kar kai saurin ƙaryatawa? Saboda tayu ka gasgata kuma tayu ta ƙaryace, tayu ka ƙaryata kuma tayu ta gaskiya ce. To kaga ka jefa kanka a haɗari. Shi yasa Allah ce la tusaddiquhum, manzo Allah ce la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. Kada ku gasgata Yahudawa in sun karanta muku ayoyin Attaura, kuma kada ku ƙaryata su, domin suna yin nafojari. Shine Allah zai gaya mana a gaba, fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta ayoyin ƙarya da hannuwansu don su samu kuɗin sadaka, don su samu kuɗi daga wajen masu mulki in sun halatta musu haram ko sun haramta musu halal ko sun sauƙaƙa musu wajen fatawa. Thumma yaqulu, sannan su yi azarbaɓi su ce haza min indillah, wannan ma ta Allah ce, alhalin ba ta Allah bace, su suka rubuta kayan su. Liyashtaru bihi samanan qalila, dan su samu kuɗi wanda bai taka kara ya karya ba.
Fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata gare su daga abin da hannuwan suka rubuta. Wailul lahum mimma yaksubun, azaba ta tabbata gare su sakamakon kuɗin da suke samu ta wannan hanya. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce wala talbisul haqqa, kada ku haɗa gaskiya, ku cakuɗa gaskiya. Gaskiya ayoyin da yake na gaske ne, na Allah ne, bil batili da ƙarya. Ƙarya shine ayoyin jabu wanda ba na Allah ba ne, nasu ne na kansu. Ubangiji ya ce wa taktumul haqqa, hakan zai bayi zuwa ga ku ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Ka'ida shine duk lokacin da kace zaka taimaki ƙarya, to ko ka sani ko baka sani ba, ita kuma gaskiya me kake mata? Zagon ƙasa. Kamar yadda duk lokacin da kace zaka taimaki gaskiya, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, ƙarya kuma me kake mata? Sare kafar ta kake yi. Domin biddani ne la yajtami'ani, kishiyoyi ne ba su haɗuwa. In dai ka taimaki gaskiya, to ka rusa ƙarya. In dai ka rusa ƙarya, ka taimaki ƙarya, to ka rusa gaskiya. To shine Allah yake musu gwaru gwaru a nan. In kuka ce za ku haɗa gaskiya da ƙarya, to fa a lokacin kuma ita gaskiyar zagon ƙasa kuke mata, danne ta kuke yi. Domin duk lokacin da gaskiya ta ɗaga, to sai ta danna ƙarya. In ita ba ƙarya ce ta ɗaga, sai ta danna me? Gaskiya. To shine wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Ubangiji ya ce wa aqimus salata, kuma dai ku tsai da sallah, wa atuz zakata, ku ke ba da zakka, warka'u ma'ar rakiyin, kuma sallar ku yi ta a jam'i. To cewa wa aqimus salata wa atu zakka bayan wa aminu, kaga yanzu an jero su yadda suke, ba kamar yadda a suratul ma'ida ba. Challa in aqamtumus salata aka gabatar da sallah, wa ataitumuz zakata sannan zakka, wa amantum bi rusuli sannan imani. Alhalin imani ne a farko, sannan tsaye da sallah, sannan ba da zakka. To a nan yanzu an dawo da tsarin yadda yake. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun wa la talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, sannan wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Cewa warka'u ma'ar raki'in, malamai suka ce ya nuna su ma Yahudawa suna sallar jam'i, kuma wajibi ce a wajensu, domin gashi Allah ya umarce su da haka. Wa aqimus salata, su yi sallah, wa atu zakata, su yi zakka. Shin yanzu mu ma ba haka ba ne a wajen mu? Yasa muka ce rukunnan musulunci yadda yake a wajen su haka yake a wajen mu. Shahadatu an la ilaha illallah, iqamis sala, ita'iz zakka. To su ma haka ne. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan wa aqimus sala wa atu zakka. To sannan warka umar arraki, su yi sallah a cikin jam'i. Al-imam al-Qurtubi ya ce da yawan malamai sun kafa hujja da wannan ayar kan wajabcin sallar jam'i, tare da cewa ayar tana magana ne da Ahlul kitabi, amma al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Domin ka'idar malaman usulul fiqh sun ce shar'u man qablana shar'un lana idza lam yukhalifuhu shar'una. Duk shari'ar da Allah ya dora wa Yahudawa da Nasara, mu ma ta hau kanmu, in dai ba wani dalili aka samu namu ba wanda ya saba wa nasu. Da Allah ya ce su tsai da sallah, mu ma bai ce ba? Da ya ce su ba da zakka, mu ma bai ce ba? To haka da ya ce su yi sallah a jam'i, mu ma hakan take. Wannan yake nuna maka irin abin da ake kira da usulu shar, asalin shari'a ba a saɓani a cikin wannan tsakanin al'umma da al'umma. Sallah wajibi ce a wajensu, wajibi ce a wajenmu. Zakka wajibi ce a wajensu, wajibi ce a wajenmu. Imani wajibi ne a wajensu, wajibi ne a wajenmu. Sallar wajibi ce a jam'i a wajensu, mu ma haka, bisa ga ra'ayin jumhurin malamai. Kuma ba Yahuda ba kaɗai, har Nasara. Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Bambancin kawai shine wasu malamai suka ce su a shari'a su wajabcin sallar jam'i har akan mata, amma mu ko sallar jam'i wajabcin ta ko a wajen jumhuru akan maza ne, banda me? Mata. Manzo Allah ya ce mace ta yi sallah a ɗakin ta cikin uwar ɗaka ya fita a falo, ta yi a falo ya fita a tsakar gida, ta yi a tsakar gidanta kuma ya fita zo masallaci. Mu a shari'ar mu mace gwargwadon yadda ta ɓuya ta yi sallah, gwargwadon yadda ta fi samun lada. Amma su ko a shari'ar su ta zo a yi sallah a masallaci shi ya fi mata. Shi yasa Nana Maryamu mace ce, amma Allah ya umarce ta da in za ta yi sallah ta yi a jam'i. Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. An gane ko? Da haka waqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Ubangiji ya ce ata'muruna an-nasa bil birri, yanzu kwa ke umartan mutane da su yi nagarta, bil imani bi Muhammadin, shine imani da Annabi Muhammad. Wa fil hadisi, Mala ya ce ya zo a hadisi, albirru husnul khuluqi, abin da ake nufi da nagarta shine kyawawan ɗabi'u. To wannan a hadisance kenan.
Na'am.
Amma a ƙur'anance birru yana zuwa da wata ma'anar ba kyawawan ɗabi'a ba, yana zuwa da ma'anar imani. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala, har izuwa ƙarshe. Daka ita dai kalmar birru tana nufin dukkan wani abu na gari, dukkan wani abu na alkhairi, aikinsa da kuma sakamakonsa.
Na'am.
Domin a wasu ayoyin zaka ga kalmar birru ɗin ba aikin take nufi ba, sakamakon aikin. Shine Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu kyakkyawan sakamako ba wanda shine aljanna, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kuna ciyarwa daga abin da kuke so na dukiya.
Na'am.
To amma a can Allah madaukakin sarki sai ya lissafa birru daga farko, ya ce imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littattafai da kaza da kaza da kaza. To sannan da kuma kyautata zamantakewa da mutane. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wannan duk yana cikin birru. To sannan manzo Allah ya ce albirru husnul khuluq. To da haka Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birr, yanzu kwa ke cewa mutane su yi nagarta, kama daga imani, kama daga kyautata zamantakewa da abokan zama, kama daga gaskiya, kama daga riƙon amana, wa tansawna anfusakum, amma kuke kyala kanku. To a nan Allah yana jan kunnen Yahudawa akan sabawa aiki bayan an yi ilimi.
Na'am.
Domin in ba ku manta ba, wajen fassarar wala ghairil maghdubi alaihim wala dallin, mun faɗi me yasa Allah ya yi fushi da Yahudawa. Malamai sai suka ce saboda suna da ilimi amma ba sa aiki da shi. To gashi abin ya fito a nan.
Na'am.
Ba Yahude zai iya ce kayi kaza, amma shi kuma ba zai ba. Zai iya gaya maka gaskiya, kai kai aiki da ita, amma shi kuma ya saba mata. To shine Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birri, fa ke umartar mutane da su nagarta, wa tansawna anfusakum, amma ku kuma ku kyala kawukanku. Abin nufi hakan ba daidai ba ne. Waɗansu malamai sun fassara albirru a nan da imani da Annabi Muhammad, kamar yadda malam ya faɗa a nan. Ma'ana Yahudawa sun kasance suna faɗar gaskiyar Annabi Muhammad da bayanin bayyanarsa kafin zuwansa duniya. An gane ko?
Na'am.
Amma kuma lokacin da ya zo sai kuma suka ƙi imani da shi. Sai kuma suka ƙi imani da shi. Shine Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alal kafirin. Yayin da abin da suka riga suka sanin ya zo musu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda da sun kasance suna da'awar annabin ƙarshen zamani zai zo, in ya zo Allah zai taimake mu da shi mu yaƙi kafirai waɗanda ba su yi imani ba, nasara kenan da sauransu. To amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, yayin da abin da suka sani din kuma ya zo sai suka ƙi imani da shi. To kaga wannan sun umarci mutane akan su yi gaskiya, su kuma sun ƙi. Sun umarci mutane akan su yi imani, su kuma sun ƙi.
Na'am.
To wannan ayar ma kamar wacce ta gabace ta, dukkanin wanda zai faɗi gaskiya ya saba mata, to wannan ayar za ta yi aiki a kansa. Duk wanda zai umarci mutane da su yi daidai shi kuma ya saba, to shi ma wannan ayar za ta yi aiki a kansa.
Na'am.
Tare da cewa malamai suka ce ba sharaɗi ba ne kamar yadda wasu ke cewa sai na zama mutumin kirki sannan zan gaya wasu su yi kirki, wannan ba sharaɗi ba ne ba. Ka zama mutumin kirki wajibi ne, kuma ka yi umarni da ai kirki shi ma wajibi ne.
Na'am.
In so samu ne duka wajiban biyu kai aiki da su. To amma idan ka kasa ɗaya kai ɗaya, ba za a ce bai yi ba, sai dai ba haka aka so ba, an fi so ka yi duka biyan.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yawwa. Kuma yakan jawo maka aibi ka ce da mutane su yi kai ka ƙi, wannan yana jawo maka aibi, ko ba haka ba?
Na'am.
Shi yasa Allah madaukakin sarki zai aibata Yahudawa da rashin hankali, ya ce afala ta'qilun, ba ku da hankali ne? Ma'ana ka ce mutane su yi daidai kai ka ƙi, alama ce ta me? Rashin hankali. Shi yasa zaka ga annabawa cikin abin da suke gaya wa mutane, ba mun zo ba ne mu ce ku yi daidai mu mu saba, mun zo ne mu haɗu da mu da ku ai daidai.
Na'am.
Annabi Shu'aibu ya ce da mutanensa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah.
Na'am.
Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Ba ina so in ce ku yi daidai ni kuma in saba ba ne, a'a, nufi na ni da ku duk mu haɗu mu daidai. Domin Annabi Shu'aibu mai awo ne, zabuni ne, mai sana'ar awo. An gane ko? To mutanen garinsa kuma sana'ar da suka fi kenan, amma sun shahara da tauye mudu, sun shahara da almundahana da ojoro da dafa buhu da haɗa tsaba da yayi, algusu suke yi. Sai Allah ya turo shi ya musu wa'azi. To sai suka koma suna cewa Shu'aibu so yake yi mu ya ziga mu mu tsaftace kwanan mu, mu daina tauye kwano, mu daina lotsa kwano, mu daina lotsa gwangwani, mu daina dafa buhu. So yake mu mu daina, shi ya koma yana yi dan ya fi mu yawan jari, dan ƙarshe kwastoma su tare a wajensa. To shine ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islah mastata'at. Wani mutum ya zo ya tambayi Abdullahi dan Abbas, ya ce ina so in yi wa'azi, menene screening ɗin da ake wa mai wa'azi? Sai ya ce ayoyi ne guda uku a Qur'ani, in ka kiyaye su ka ci screening ɗin wa'azi, je kai ta yin kayanka. Ya ce aya ta farko ita ce wannan: ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Mana Allah yana screening ɗin duk wanda zai wa'azi, kar ka ce ayi daidai kai ka saba, yi ƙoƙari ka kwatanta. Zai iya yiwa cikin wanda kake umarta wani ya fi ka yi, amma kar a same ka kai kuma zero ba ka yi. An gane ko? Domin hakan zai jawo a zarge ka da rashin hankali, hakan zai nuna rashin tunaninka. Domin duk mutumin da yake cewa mutane su yi shi baya yi, ya zama kamar kendil, yana ƙona kansa yana haska wani. Wanda ya kamata a ce ko da a ce kana ƙonuwa, to amma kai ma kana samun hasken, wani ma kuma ya samu. Aya ta biyu ya ce ita ce aya cikin suratu Hud: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Aya ta uku ita ce cikin suratu Safi: ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqatan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Ku sani laifin yana da girma a wajen Allah ku faɗi abin da ba ku aikatawa. Da aka lalle ya zamo kana faɗa kai ma kuma kana kwatantawa. Shi yasa wani mai hikima ya ce ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu halali nafsika kana dhatta alimu tasifu dawa'a lidhi istiqami liyashtafi minhu wa anta alilu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithluhu arun alayka idza fa'alta azim. Ya kai wanda kake ba mutane magani, shin kai ma ka sha maganin ku dan ka warke? Ka ke ba wa mutane magani su sha dan su warke daga cuta, alhalin kai ma baka da lafiya? To kaga wannan abin aibu ne, abin mamaki ne a ce kai kana fama da cuta amma kuma kana ba da magani wani yana warkewa, kai kuma cutar tana jikinka. Da haka ya ce la tanha an khuluqin, kada ka hana wasu miyagun ɗabi'u, wa ta'tiya mithlahu, kuma a samu kai kana yin su. Arun alayka idza fa'alta azimu, in kai haka zaka jawo kanka aibi, aibin kuma babba ba ƙarami ba. Allah ka ba mu ikon kwatantawa.
Amin.
Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi. Littafi a nan ana nufin at-taura, at-taura domin shine littafin da aka saukarwa da Ahlul kitabi. Ka lura da wannan ka'idar da kyau. Duk inda muka ji kalmar alkitabu a maganar Yahudawa, to me ake nufi da shi? At-taura. Duk inda ka ji alkitabu a maganar Nasara, to me ake nufi da alkitab din? Linjila. Duk inda ka ji alkitabu a maganar musulmi, me ake nufi da shi? Alqur'ani. Domin da attaura da Linjila da zabura dukkaninsu kitabu ne. Abin da ke bambance su shine annabin da al'umar. Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Mun ba Annabi Musa alkitab. Me yake nufi da alkitab? At-taura ita ce littafin da aka ba wa Annabi Musa. Sannan aka dunkule dukkan annaba aka ce kowa an bashi alkitab. Kana an-nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitab. Kowane annabi an bashi kitab. Amma kitab a wajen mu Qur'ani, kitab a wajen Yahudu at-taura, kitab a wajen Nasara Linjila. Tabarakallazi nazzala, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Kaga ana nufin alqur'ani. An gane ko? To zaka Ubangiji ya ce wa antum tatluna alkitaba, alhalin kuna karanta at-taura. Kenan a cikin at-taura ma akwai aya makamanciyar wannan. Ta ata'muruna an-nasa bil birri Wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Mala ya ce wa fiha alwa'id, kuma a cikin Attaura akwai bayanin narko an mukhalafatil qawli amala, na kada a saba wa magana a wajen aiki. Afala ta'qiluna, shin ba ku da hankali ne? Mala ya ce ai afala ta'qiluna su a fi'likum fatarji'una, yanzu ba za ku hankalci mummunan aikin ku ba ku dawo ku bar shi. Mala ya ce fa jumlatun nisyan mahallul istifhami, kalmar an-nisyanu wa tansawna ɗin nan da aka faɗa mahallul istifhamil inkari, ta zo ne a matsayin tambaya tare da musantawa, ba tambaya ta neman amsa ba. Abin nufi kar ku yi haka, ai la taf'alu zalika. An gane ko? Kamar yanzu ne in ce da kai yanzu kai ko ba za ka yi hankali ba, kaga ba tambaya ce amma ba ta neman amsa ba. Ba ina nufin ka ce min ai zan yi ba, kawai abin da nake nufi kai ko kai hankali mana. Da haka tambaya tana zuwa da ma'anar musu ko kai ko baka da hankali. Tambaya tana zuwa da ma'anar musu, tana zuwa da ma'anar al-istifham al-ijabi ko al-istifham al-inkari. An gane ko? Sai Allah ya ce mai wasta'inu.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah ya ce wasta'inu, kuma ku nemi taimako bis sabari ta hanyar haƙuri, wassala da kuma tsai da sallah. Ai utlubul ma'unata ala umurikum, duk abin da ka sa a gaba a rayuwarka in dai kana so Allah ya taimake ka to ka riƙe waɗannan abubuwan guda biyu, kula da sallah da kuma jajircewa. In dai bawa zai riki wannan to babu abin da zai gagare shi a duniya. Sallan nan farko shine ta farilla, sannan mai biye mata ta nafila. Ba wai ana nufin kai ta sallolin nafila kuma ka wulaƙanta farilla ba. Duk inda Allah ya ce ai sallah to asali ta farilla yake nufi. Ba wani fa'ida da sallan nafila za ta yi maka in ka wulaƙanta farilla. Asali farilla ita ce ginshiki, ita ce asalin gini, nafila yaɓe ce. In kwa gini bai gini ba, yaɓe yana amfani? Bai da amfani. Yanzu a ce kayi gini da tubalin toka, amma kuma sai ka samo siminti mai ƙwari kuma za ka yi masa yaɓe, to mai yaɓen me kenan? Ya zama yaɓen banza kenan. Sai bulan asali ya zauna sannan ne filasta take samun wajen zama. Sai bulan asali ya yi ƙwari sannan ne filasta take yin ƙwari. To da yawan mutane idan ana magana akan abubuwa na addini sai tunaninsu ya rinka tafiya abubuwan da ba wajibi ba, abubuwa na nafilfili. Wannan yana daga cikin cutar da shaidan yake maka. In bai hana ka addini duka ba, yaga ka makalkale sai kayi, to sai ya sa ka rinka wasa da farilla ka fi kula da nafila. To ba cinya ba kafar baya. Ita nafila kamar safaya taya ce a mota. In kana da taya ka lafiyayya, me amfanin safaya? Ba ta da amfani. Kamar mataimaki ne a aikin gwamnati, a ce wannan gwamna ne, wannan mataimakinsa. In gwamna yana nan, mataimaki me shi? Safaya taya ce. In shugaban ƙasa yana nan, me mataimaki? Safaya taya ce. To haka nan sallar farilla in ta tsayu, nafila safaya taya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lahira farkon abin da za a fara tambayar bawa sallarsa ta farilla. In ta cika ko nafila ba za a kalla ba. In kaga ana bincikan nafila to sai in farilla ta samu me matsala. In kaga ana a kawo safaya taya to ta asalin ce ta yi me, ta faci ko ta fashe. To wannan shine abin da za mu misali da shi gwari-gwari dan a fahimta. Ya tabbata a hadisi kudusi cikin Sahih Muslim, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai taɓa samun kusanci zuwa gare ni ba da abin da na fi so sama da farillar da na ɗora masa. Shi yasa malamai suka ce da ka kwana kana nafila ka rasa sallar asuba, gwanda ka kwana kana bacci ka samu me? Asuba. Daren Lailatul Qadr in ya zo, da ka kai sakaci ka ki sallar isha a jam'i, ka ce ai za a fito qiyamul layli ma fito, gwanda kai sallar isha ka a jam'i kai kwanciya ka kai bacci. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyib ya ce duk wanda ya samu sallar isha a jam'i a daren Lailatul Qadr ya dace da Lailatul Qadr. Amma sau da dama wani sai ya ki sallar isha a jam'i, sai dare yayi sai gan shi da doguwar jallabiya, wai dan wani ci da buguzun ma da jallabiyar fara.
Da wata ƙatotuwar daddumarsa. Duk kafet ɗin da ke masallaci wasu ya taho da wata dadduma, shi gashi na musamman ne, da wani dogon carbinsa rabin tsawonsa. Duk wannan na menene? Kai sallarka ta farilla a jam'i duk ya kere maka wannan. Da haka mu kula da kyau, kula da farilla shine farko. Inda nafila Allah yake so, to da ita zai wajabta mana. Amma tunda ya ƙyale maka ita ya wajabta maka wannan, to wannan ya fi so. Waccan kuma in kayi ba laifi, amma dai wannan shine asali. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana sirrin rayuwa. Ita rayuwa tana da ƙalubale da yawa, ba wanda zai zauna lafiya a duniya. In ka ganka zauna lafiya a duniya, to kana irin yaron nan, irin wanda ake ce da su ba ni tuwo, yaron da shi kawai kullum shi dai abinci, wanda bai san ma yadda ake rufe tsaraici ba. Ko ina zai yawansa da ba wando, ya cire wandon ya mai da shi hula. To yaro irin wannan shine wanda yake zaune a duniya lafiya. Shi ma saboda bai san me yake ciki ba, bai san ciwon kansa ba. Amma duk mutumin da ya mallaki hankalinsa har ya san ya gane dama da hagu, to ya shiga matsalar duniya. Haka Allah ya yi duniya. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya ce mun halicci dan adam a cikin wahala. To amma meye maganin wannan wahalar? Meye saukin wannan wahalar? Shine kula da sallah da kuma haƙuri a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da al'amura suka cakuɗe masa sai ya tashi ya sallah. Da yayi sallah shikenan al'amuran sun warware. Ina ma masu mulki za su samu wannan laƙanin, za su riƙi wannan sirrin. Idan al'amura suka dame ka, ka tashi kai sallah, Allah sai ya buɗa maka da yawa na al'amuran al'umma, sai ka ji kai kanka ka samu sauƙin zuciya. Ina ma mata a gidajen aure za su riƙi wannan a madadin yawace yawacen wajen boka. Da al'amura sun cakuɗe miki, tashi ki sallah. Ina ma iyaye maza za su ɗauki wannan, da cututtukan hawan jini sun yi yawa, sun yi sauƙi a cikin al'umma. Duk wani wanda yake cikin damuwa ya zumci sallah ya gani. Hasali ita sallah ba ta barin damuwa ta zauna a zuciyar mutum, ba ta barin damuwa ta zauna a cikin zuciyar mutum. Duk mutumin da ya kulla da sallah, to zaka ga baya da fargaba a rayuwa, baya da tashin hankali, saboda Allah bai yi alkawarin zai haɗa wa bawa damuwa biyu ba. In ka damu da addininsa sai ya ɗauke maka damuwar rayuwa, amma in kai watsi da addini sai ya haɗa ka da damuwar rayuwa. Allah baya haɗa wa mutum damuwa biyu, amma dai dole ba za ka zauna ba sai da damuwa ɗaya. In kai watsi da ta Allah, ka karɓi ta shaiɗan. In kai watsi da ta addini, ka karɓi damuwar duniya. Kuma damuwar duniya ba yana nufin wai talauci ba kaɗai. Akwai mutumin da yana cikin talauci amma baya cikin damuwar duniya, saboda akwai imani. Kuma kuɗi daman dan me ake neman su? Ba dan buƙata ba. Shi sai Allah ya ɗauke masa damuwar buƙatar, shikenan. Kamar yadda ba kuɗi ba ne hucewar takaicin duniya. Inda kuɗi ne hucewar takaicin duniya, to sai ka ce yanzu duk wani mai kuɗi bai da damuwa. Amma wallahi damuwar da take cikin wani mai kuɗin, wani talakan bai isa ma ya ɗau wannan damuwa ba. In ya ɗauke ta, rushewa zai, narkewa zai, kwata-kwata ba zai iya ɗaukar wannan damuwa ba. To da haka Allah yana gaya mana sirrin zaman lafiya a duniya, sirrin samun sauƙi da rangwamen matsalolin rayuwa. Farko, kula da sallah. Ba yadda za a yi sallah ta zamo ta zama maka sauƙi da rangwame na damuwar duniya sai fa kayi ta kamar yadda Allah ya ce. Domin idan mun ɗauka sallah magani ce daga dukkanin damuwa, to shi kuma magani yana da ƙa'idoji. Domin dan an ce maka kawai wannan Panadol ne, maganin ciwon kai ne, ba ana nufin ka dama shi tukunya guda kai ta ci ba. A'a, akwai ƙa'ida na lokacin da za a sha, da adadin da za a sha, da yanayin da za a sha. Wannan haka ƙa'ida take. Da Allah ya ce ai sallah, ba ana nufin kai ta yi ba adadi ba. A'a, akwai lokutan da ya halatta ai sallah, akwai lokutan da ba a yi, akwai lokacin da in kai sallan ma maimakon ka samu lada, zunubi za ka samu. Akwai yanayin da ake sallar, akwai adadin kowace daga cikin sallolin, akwai kamannin da za ka yi kafin kai sallar, akwai tattalin da za ka yi da shiri da kintsin da za ka yi kafin ka shiga sallar. Wannan shine abin da dole sai mun koma mun san shi kafin sallah ta yi mana amfani. Da wani zai ji an ce ai to ai malam ya ce ai sallah tana maganin damuwa, yanzu sai raka 100 kul huwallahu dubu. To ai na ka samu wannan? Ai na ka samu raka 100 kul huwallahu dubu? Ba za ta yi maka amfani ba da wannan sigar. Sai ka dawo ka bi yadda Allah da ma'aiki suka tsara, to shine za ta yi maka amfani. Kamar yadda Panadol magani ne, amma dole sai ka koma wajen likita ya gaya maka ga yadda za ka sha, uku da safe, uku da rana, uku da daddare, ko kuma biyu da safe, biyu da yamma.
Ko biyu kafin ka kwanta bacci, ko biyu kafin ka ci abinci, biyu bayan ka ci abinci, to sannan ne zai maka amfani. Wannan duk ka'idojin an koyo su ne daga ka'idojin Allah da ma'aiki. Manzo Allah shi ya koyar da magunguna, magunguna na cututtukan da ɗan adam ma baya iya maganin su. Magani daga cutar girman kai, cutar hasada, cutar ƙeta, an gane ko? Cutar ƙyashi. Duk waɗannan cututtuka ne wanda duk asibitin duniya ba wanda ya isa ya gano su a jikinka bare ya baka magani, domin duk cutar da ido baya ganin ta tafi ƙarfin likita. Wannan sai dai Allah ya maganin ta. Magani daga shayar sharrin shaiɗan, wanda ba wani inji da zai maka sakanin ya gano maka shi, ifritu ne ko kuskus faya'ilu ne ko me ko me.
Ba da lada.
Ba wani likita da isa ya gano maka wannan sai babban likita, sallallahu alaihi wasallam. To annabi da zai ba mu magunguna na ire-iren waɗannan abubuwan sai ya dora mu akan ka'idoji. Qul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasu uku, a yayin bacci a tofa a shafa a jiki. In an idar da sallah, Allahu akbar kaza, alhamdulillahi kaza, subhanallahi kaza, ba adadi ba ne? Da safe a karanta kaza, da yamma a karanta kaza. Wannan duk ka'idoji ne na magani Allah ya ɗora mu. Daga kansu ne likitoci suka samo satar amsa, su ma da suka yi Panadol da ilimin da Allah ya ba su, suka yi falajin, suka yi kaza, suka yi kaza, sai suka ɗora akan wannan ka'idojin, kuma sai ake sha, sai ake samun waraka. Da haka sallah dai tana da matuƙar muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana amfani da ita wajen samun waraka daga dukkanin matsaloli. Idza hazabahu al-amru qama ila sala, duk lokacin da al'amura suka dagule masa to sai ya tashi yayi sallah. Shi yasa zaka ga ƙwararrun likitoci da ƙwararrun alƙalai na musulunci, idan likita ne aka kawo masa mara lafiya, aka duba aka duba ya kasa gano cutar, sai ya tashi ya sallah raka'a biyu, sai kaga Allah ya buɗe masa ƙwaƙwalwa sai ya gano. Idan alƙali ne na musulunci mai fahimta aka kawo masa ƙara, mai ƙara ya yi masa daɗin baki, wanda ake ƙara shi ma ya kara kansa, ya kasa gano mai gaskiya, sai ya tashi ya sallah raka'a biyu, sai Allah ya waye masa sai ya gano. Ka je ka karanta tarihin masana magani na musulunci da kuma masana shari'a na alƙalan musulunci, zaka ga duk irin waɗannan abubuwa. Wata rana wani ya zo wajen Abu Hanifa ya tambaye shi, ya ce kuɗi ne na ajiye amma na rasa inda suke, kuma gashi ina matsananciyar buƙata yanzu. A zamanin ba banki, a ƙasa ake sa kuɗi a cikin tukunyar ƙasa a je a binne, shine abin da ake kira da rikazi. To irin wannan ajiyar idan ka yi ta kana cikin wadata, sai ka manta ma ina ka aje ta. Ka aje ₦10 kuma ka samu 1,000, ka koma kan 10, ai sai dai kai gaba. Daga 1,000 ka sake samun 10,000, ya ka daɗa manta da ₦10. To wata rana kuma duk wa'annan da ka samu sai su ƙare, sai ka tuno to ai na taɓa aje ₦10, to kuma ina na aje ta? To irin haka ce ta samu wannan mutumin, ya manta ina ya aje kuɗin, sai ya zo ya samu Abu Hanifa ya ce dan Allah algafta malam, ko akwai wani laƙani? Sai ya ce je ka kai sallah. Yana yin alwala ya kabbara sallah, a raka'a farko ya tuno inda kuɗinsa suke. Kaga yadda sallah take warware matsaloli kenan. To shine bayan ya idar da sallah ya je ya tono kuɗinsa ya gansu, sai ya dawo wajen Imam Abu Hanifa ya ce wai a ina aka samu wannan laƙanin ne? Sai ya ce wasta'inu bis sabri was sala. To haƙuri ko wannan a fili yake. Manzo Allah ya ce wa alam annan nasra ma as-sabr. Ba inda ake cin nasara ba a yi haƙuri ba. In mace ce kaga ta daɗe da mijinta ba samu matsala ba, haƙuri ake da juna. An gane ko? In yaro ne da ubangida, haƙuri ake da juna. In menene menene, haƙuri ake da juna. In ɗan dako ne kaga ya zama mai kuɗi, haƙuri yayi. Duk abin da kai haƙuri sai ka ci nasararsa. Bahaushe ya ce mai haƙuri shi ke dafa dutse. To da haka dai ya uwa, mu riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, za su zame mana sinadari na cin nasara a duniyarmu da kuma a lahiranmu. Domin duk mutumin da ya ci nasara a duniya, alama ce ta a lahira ma zai ci nasara. Masalul duniya masalul akhirah. Saboda lokaci ya ja, dole za mu tsaya akan wannan aya, ba don mun kai ƙarshen ta ba, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai kuma mu ɗora. Kuma gobe jibi shine za mu rufe tafsiri insha Allah. Da mun ba tafsiri ba ne cikakke kammalalle, sakamakon ban yi tafiya ba na ga da in zauna kawai a gida, to gwanda a yi a gida, saboda da yawan mutanen arziki sun ɗauki nauyi, daga wanda za a sa a gidajen talabijin da wanda za a sa a gidajen rediyo. Idan ba mu yi tafsirin ba sai ya zama cewa kuɗaɗensu sun tafi, ba za mu ce a banza ba, amma dai ba a so ba a samu abin da ake so ba. Insha Allah ina da tafiya, zan je umara, don haka karatu zai tsaya daga jibi.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.